Yawwa, ina tare da mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, wanda kuma a wajen taron majalisar koli na jam'iyyar APC aka naɗa shi a matsayin shugaban kwamitin riko na wannan jam'iyyar na tsawon wata 6. Alhaji Mai Mala Buni, ya ka karɓi wannan aikin ne?
To alhamdulillah, wannan aiki, aikin jam'iyya kamar da kowa ya sani aiki ne na jama'a, wanda kuma wannan kwamiti da aka kafa an zaɓo wa'annan membobi bisa ƙwarewansu da cancantansu a matsayinsu su ma na shugabanni. Kuma wannan aiki abu ne da insha Allahu da haɗin kan 'yan jam'iyya za mu yi shi cikin ƙanƙanin lokaci. Aiki ne da ya ta'allaka akan warware rigingimu na cikin gida da sulhunta membobi a matakan gudanarwa na jam'iyyar nan tun daga ward zuwa local government, state har tarayya. Wannan abu ne insha Allahu za a yi shi.
Wato wannan a cikin jawaban shugaba Buhari ya nuna a shi kwamitin gudanarwa na jam'iyyar nan ma an rushe shi yanzu. Wannan ya nuna sai an yi babban taro kenan an zaɓi sabbin shugabanni a cikin wannan aikin naku.
To ai shine aikin da ma aka ɗora mana ɗin. Aikin da aka ɗora mana shine mu warware gardandami na cikin gida, mu haɗa kan 'yan jam'iyya, ko ma 'yan jam'iyya da suka yi fushi suka bar jam'iyyar mu yi biko mu kawo su, kuma a haɗa kai har a je a yi zaɓen koli wanda za a zaɓar shugabanni da za su riƙe jam'iyyar. Wannan shine nauyin da aka ɗora mana a yanzu.
Alhaji Mai Mala Buni, me za ka ce wa 'yan jam'iyyar nan da jikinsu ya yi sanyi suke ganin kama an yi sako-sako har jam'iyyar nan ta faɗa cikin ruɗani?
Eh to dama abin da zai sa jikin 'yan jam'iyya ya sanyi shine rigingimu da yake cikin jam'iyya da ke ci yake cinyewa, shine zai sa gwiwarsu ya sanyi. To amma kira da zan yi wa dukkan 'yan jam'iyya shine kowa ya yi haƙuri, yanzu za a yi gyara. Gyaran nan ba ma 'yan jam'iyya da suke ciki ba, in ma akwai 'yan jam'iyya da suka yi fushi suka bar jam'iyyar, domin ba za a rasa wanda aka ciwa mutunci aka kore su ba, ko kuma suka yi fushi suka bar jam'iyyar ba, ko su za mu dawo da su, balle membobi da suke ciki. Kuma dole ne a tsaya a yi gaskiya, a yi adalci, domin in ba gaskiya da adalci a jam'iyya, a nan ake samun matsala, a nan ake samun rarrabuwan kai. To insha Allahu wannan shine abin da muka ɗaukan makanmu, mu fidda son zuciya, mu tabbatar cewa mun tsaya da gaske mun sauke wannan nauyi da aka ɗora mana. Insha Allahu za mu yi iya ƙoƙari da haɗin kan 'yan jam'iyya mu saukar da wannan nauyi da aka ɗora mana.
Daga faruwar wannan rikici, musamman ma 'yan babbar jam'iyyar adawa ta PDP suna murna, sun ce kun kamo hanyar kuma wato shiga irin matsalolin da suka shiga kenan. Watakila wannan ita ce damar su ta zaɓen 2023. Me za ka ce kan wannan?
Kamar me?
Wato ma'ana yanzu za su yi ƙarfi a APC ita ma ba mamaki mulkinta na shekara 8 za ta yi maimakon wato rabin na PDP da ta yi shekaru 16.
Wannan kasan ba za ka hana 'yan abokanan hamayya su faɗi nasu ra'ayi ba. Dama ba za mu yi tsammanin za su zo na shiru su shaurare mu ba a yi. Amma Allah kai mu 2023 ban. Domin ya a yanzu da aka ɗauki matakin gyara shine daidai lokacin da aka ɗauki matakin gyara da ba a ma bari ya jinkirta ya lalace ba. Ai ba wani jam'iyya da ba ta da irin nata matsala. So amma a ɗauki matakin gyara, a fito da hanyoyin yadda za a yi gyaran, ita ce za ta dawo da jam'iyya cikin hayyacinta. Ba wani jam'iyya da ba ta da irin nata rikici ai. Kuma ba yadda za ka yi ka tara jama'a ka ce ba a samu saɓani ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma inda ake sanin jam'iyya da take da ƙwari shine ƙoƙarinta na tabbatar cewa ta riƙe membobinta, ta yi lallashin membobinta da suka yi fushi, walau wanda suka bari su dawo, walau a yi wa kowa adalci, a tabbatar cewa kowane ɗan jam'iyya ya gamsu da shugabanci da yadda ake tafiyar da jam'iyya, shine yake riƙe jam'iyya. Kuma daidai ne a wannan 2020 ɗin nan da yanzu aka ɗauki wannan matakan gyaran, wannan shine nasarar jam'iyyar APC, wannan shine zai kai jam'iyya na APC ga nasara.
Alhaji Mai Mala Buni, a ƙarshe, na san da yawa mutane da aka baka wannan mukami ba su yi mamaki ba saboda kai ne tsohon sakataren wannan jam'iyyar ta APC.
Kai ya ka ji a ranka da ka ji kai ne aka naɗa akan wannan mukami?
To alhamdulillah, mu da yake mu ne shugabanni na farko na wannan jam'iyya, ba ma jin daɗin rigingimu da yake cikin jam'iyya. Da na ji daɗi da aka kafa wannan kwamiti, musamman ma kuma aka bata hurumi na gyare-gyare da kuma yadda za a tsabtace jam'iyyar, a tabbatar cewa an haɗa kan 'yan jam'iyya, hadda ma 'yan jam'iyya da suka yi fushi suka batta za a iya adawa da su. Wannan ba ƙaramin daɗi na ji ba, ba ƙaramin farin ciki nake ba, saboda yau na san duk wani ɗan jam'iyyar APC a duk inda yake yana jin daɗin yadda shugaban ƙasa ya sa baki akan wannan rigingimu na cikin gida, musamman ma da ya ce dukkan ƙarace-ƙarace da aka sa a kotuna a tsakanin membobin jam'iyya da jam'iyya a je a janye, sannan kuma a ɗauki matakin gyara, kuma aka rusa kwamitin gudanarwa na jam'iyya ɗin, aka kafa wannan kwamiti na riko wanda wannan hakki yana kansu, kuma aka ba su cikakken hurumi na yadda za su tafiyar da wannan jam'iyya har a kai ga zaɓen fidda wasu shugabanni da za su riƙe jam'iyya. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne ga dukkan ɗan jam'iyyar APC a ko ina yake a Najeriya.
A ƙarshe baki ɗaya, su waɗannan 'yan kwamitin gudanarwa watakila za su ce, kai, yadda Allah ka duba sun kore mu gaba ɗaya fa waɗannan daga wannan shugabancin, su kuma ya za ka tinkare su?
Na san su kansu 'ya'yan jam'iyya ne, shugabanni ne, sun ba da nasu gudunmawa, amma su ma kansu a lokacin da suke riƙe da wannan mukaman ba daɗin rigingimun suke ji ba. Suna duba hanyar yadda za su yi su yi gyara ne. Gyaran kuma sun yi iya ƙoƙarin su ga yadda za su iya, bai yiwu suka yi gyaran ba ne. So amma yanzu da shugaban ƙasa ya sa baki kuma kwamitin koli ta zauna, aka ɗauki wannan kafan gyaran, su ma suna tare da jam'iyya, kuma su ma suna farin ciki da dukkan abin da zai kawo zaman lafiya da ci gaban jam'iyya a halin da ake ciki yanzu. Domin ba wanda yake jin daɗin irin rigingimu da aka soma, wanda ba mai iya ce maka ga ranar da za ta kare in ba kamar rana ta yau yau ɗin nan da aka ce to an rusa kwamitin gudanarwa, an kafa kwamiti na riko saboda su magance al'amarin ba.
Alhaji Mai Mala Buni, mun gode ƙwarai.
Na gode, Allah saka daɗe.
Madalla.